A daidai lokacin da kakar zaɓen 2027 ke ƙara karatowa, abubuwan ban mamaki a kullum ƙara ɓullowa suke yi. A arewacin Najeriya, wasu jama'a sun fara nuna damuwarsu kan takarar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sukar tafiyar, wadda aka yi wa laƙabi da OK, suna cewa ba za su nuna goyon bayansu ba ga wanda yake da alaƙa da waɗanda suka kashe jagororin arewacin Najeriya kamar su Sardauna da kuma Tafawa Balewa. Wannan batu ya janyo cece kuce, musamman a kafafen sadarwa, a inda aka hango wasu mabiya ɗariƙar siyasa ta Kwankwasiyya suna faɗin maganganu marasa daɗi akan Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. Idan mutane masu martaba da daraja irin su Sardauna ba su tsira ba a bakin 'yan bana bakwai, me hakan yake nuna mana game da siyasarmu da kuma 'yan siyasarmu? Sunana Umar Isa Ɗandago, barka da zuwa shirin PAP Hausa. Barka da dawowa shirin PAP Hausa, sunana Umar Isa Ɗandago. Domin kallon waɗannan batutuwan muna tare da Comrade Adnan Muktar Tudun Wada, ɗan siyasa, marubuci, malamin jami'a, ɗan gwagwarmaya, sannan mai buga wasan nan na masu kuɗi wanda su Donald Trump suke bugawa, wato ƙwallon golf. Shine ƙwallon gora ko? Ko Adnan?
Ƙwallon lambu.
Ƙwallon lambu. To kai yanzu an daina ce maka comrade fa ne. Aka tashi da comrade.
Bature ya ce once a comrade, always a comrade.
To amma abun mamaki shine a kafafen sadarwa za mu ganka active, kana ta rubuce-rubuce da wallafe-wallafe, kuma ka ɗan buga siyasa, ka fito takara har sau biyu, ka rubuta littafi, kana koyarwa a jami'a. Duk wanda ya kalle ka a zahiri ya san kai ba comrade bane, malam.
Kowa da tunani.
Ka fita daga rukunin kwamarawa.
A to tun da yanzu malami nake, malami ne ni.
Malami na jami'a.
Na malamin.
Barka da zuwa shirin PAP. Muna godiya da ka bamu lokacin ka.
Masha Allah, na gode ƙwarai da gaske.
Zan fara da tambaya mai naushi.
Na'am.
Mutane masu bibiyar ka a kafafen sadarwa, musamman wanda kamar ba sa jin daɗin abubuwan da kake, suna maka kallon kamar ka tsani Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wai menene tsamin dangantakarka da shi?
Kai! Ya san tsani Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban tsane shi ba, babana ne. Eh, contemporary iyayenmu ne yayi maza. To kaga ba wani ta da zaka tsani mutumin da ya kai ya haife ka. Kuma yana da ɗa kamar ka. So ba wani dalili da zaka tsani, sai dai ka ce baka tare da wasu abubuwansa yadda yake gudanar da su. Kamar irin siyasarsa, tsarin siyasarsa, ni ba na tare da wannan tsarin.
Ok, kasancewa baka tare da tsarinsa ba yana nufin ka tsane shi ba.
A ya zaka tsani mutum yana musulmi dan uwanka, almuslimu akul muslim. Ina ai ba wani dalili da zaka tsani musulmi, sai dai in ya ƙi addinin Allah ko ya ƙi ya so abin da ya shafi addini ko na abu.
To me yasa fahimtar ku ta sha bamban a siyasance? Me yasa ba duk da irin yaban da ake masa na cewa yana tafiya da matasa, yana ba wa matasa gudunmawa ta yadda ɗan da bai kai ya kawo ba, ɗan talakawa, an tura shi ƙasar waje ya yi masters, ya yi PhD, sun zama mashahuran masu ilimi a duniya, ana takama da shi. Duk da irin wannan nasarorin da ya samu kuma ya taimaka wa wasu suka samu, me yasa har yanzu kai baka gamsu da cewa ka bi shi ba?
Ka daina cewa ya taimaka wa wasu, ya yi dai lokacin da yake mulki.
To mutane nawa ne suka
In ka ce mutum ya taimaka wasu, kamar ya amfani da aljihunsa ne ya yi. Ai idan ka zaɓi gwamnati, kana expecting ɗin abubuwa guda uku ne daga gare ta.
Kamar?
Ta kare rayukanka da lafiyoyi da dukiyoyinka, ta kare, ta baka ilimi. Ka ji abu guda biyu? Sannan ta baka abubuwan lahiya, kiwon lafiya, ta inganta maka su da sauransu. Yana daga cikin basic abubuwa na gwamnati ta baka. Sai shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya zo ya kai shi ma ya koya daga gurin su Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, saboda shi ma beneficiary ne na gwamnatin Rimi. Shi sa ko da yaushe muke ganin cewa kuskure ne ma ana kiran wa'annan ɗaliban da Kwankwaso ya kai Kwankwasiya Scholars, ba nasa bane.
A'a, nasa ne mana.
Na jihar Kano ne. Kano State Scholars za a ce musu. Saboda da kuɗin al'ummar jihar Kano ne.
To me ne dan an ce musu Kwankwasiya Scholars?
Laifi ne, ba daidai bane. Ai ba in ka ce Kwankwasiya ka alakanta shi da mutum.
Saboda shi ya tura su.
Shi kuma ai saboda shi ma mutane suka zaɓe sa, abinda suka zaɓe shi ya yi wa mutane kenan.
Ta yiwuwa in kai ne a bigiran shi, kai ma haka za ka yi ka alakanta sunanka da abin.
A'a, ni ba zan iya ba. Ni ai ba ni da buri da in ni ne nake da wannan matsayin ya wuce ya inganta harkar karatun ilimin bai ɗaya. Yau ka je ka shiga ka ga halin da makarantun firamare suke a cikin jihar Kano. Yanzu kai ɗin nan ba za ka iya kai ɗanka makarantar gwamnati ba.
Amma kuma kai ma ita kai ko?
Amma in ka bincika a da Ni ban yi makarantar gwamnati ba.
Eh, ku da mun ai yayan gidansu ne.
A'a, ai wannan magana ta yi tsauri.
To shi ke da ba za ta yi ta.
Yau ka je ta, saboda ka san wani zubin mutane suna gaba da wannan kalma ta elite ɗin. Banda kuma ba wani abu ba ne. In aka ce ma mutum elite, shine duk mutumin da yake da tasiri akan wani abu, to kana iya kiransa da elite. Wato limamin garin kuma elite.
To, shi ma.
Eh, because yana iya influencing din abin da ya shafi addini.
Haka ne.
Dagacin garinku zaka ga ba mai kuɗi ba ne ko mai unguwar garinku, amma elite ne, yana faɗa a ji. Ka gane ai?
Na.
Kai ɗan jarida da kake aikin jarida, ai kana faɗa a ji. Kai ma elite.
To, mutane su gane cewa Dogon fahimta.
Yawa, to ni yawa to ni Yawa, elite ba wani abu ba ne da ya alakanta mutum da kawai mai faɗa a ji da sauransu.
Ok, yanzu kana ganin cewa har yanzu ba a samu gyaran da ya kamata a samu ba a ɓangaren ilimi a jihar Kano, duk da Kwankwaso ya zo, Ganduje ya zo, yanzu Abba yana
To, ina zuwa. Yanzu Kwankwaso ba ya kai mutane karatu ƙasar waje ba? To, likitoci nawa aka yayi? Kano muna da population da ake estimating to wajen mutum miliyan 20 da wani abu. Amma ka je ka bincika ka gani in akwai likitoci guda 1,000 ko 2,000 a jihar Kano.
Ko?
Babu.
To, suna ina?
Babu, ba a da su, ba a da enough likitoci. Kuma an ji ana kai mutane karatu, sun ce sun karanta history ko Islamic studies ko international relation a Turai, wanda za mu iya yi a BUK. Ka inganta BUK mana, ka sa mata manpower, ka kama malamai daga Turai su zo BUK da Northwest da KUT.
Shi ba shi da alaƙa da BUK, saboda BUK ta tarayya ce, ba ta jiha.
Ka gani da sauransu. To, ba ke so mana ga ta jiha nan, ga Northwest.
Ya yi ta ai shi.
Ga KUT?
Shi ya yi ta.
Eh mana, shi ne ce maka da zai iya kawo malamai daga ƙasan waje kamar yadda su Rimi suka yi da. Kaji iyayenmu sun ce Turawa sun koyar da su a primary. Sai ka kawo su, ka ƙara wannan manpower ɗin, ka inganta wannan sabgar a nan. Economy in ƙasar ka zai ya ƙaru, abubuwa da yawa na ƙasar ka za su ƙaru, amma ba ka kai arzikin ƙasar ka kai shi ba. Amma aka ci ka kai mutane karatu ne su je su karanta wani course da bamu da shi a nan. Wannan abu ne mai kyau.
Akwai wanda muka zauna da shi a nan, shi ma baya son Rabiu Musa Kwankwaso, sai yake cewa wai neman kuɗi aka yi da wannan tura ɗalibai.
Ni ma ina tare da wannan ai. An samu kuɗi, wasu sun yi kuɗi da kuɗin mutane da shi.
Kana da hujja? Akwai hujja?
A'a, kawai na faɗa mana, ba sai su kare kansu ba.
Ko?
Sun yi kuɗi mana.
To, yanzu mu ɗan matsa gaba. Kai ɗan jam'iyyar ADC ne.
Na.
Kuma kana tare da Al'amin Little, shi ne mai gidanka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yana neman takarar gwamna ko? A jam'iyyar ADC.
Insha Allah. In Allah ya yarda. Shi yake jiran gado ma.
Ok. ADC sanda ta fito da ƙarfinta, ana ganin su Atiku Abubakar, su Rotimi Amaechi, su Obi da suka shigo daga baya, Kwankwaso da suka shigo daga baya, da wasu daga cikin waɗanda ma ba su fito sarari an gansu ba, cewa jam'iyyar tana da ƙarfi, haɗakan na da ƙarfi, za su iya watakila tumɓuke gwamnatin Tinubu a 2027. Katsam sai Obi ya fita, katsam sai Kwankwaso suka fita tare. Wannan ana ganin kamar ya raunata jam'iyyar taku, kuma aka samu cases irin su Nafi'u Bala da sauransu.
Ba abin da yi. Har yanzu talakawan Najeriya ba jam'iyyar da suke so kamar ADC, saboda ita ce suka yarda cewa babu waɗanda suke cikinta ba kwangila suke yi wa Tinubu ba. Yanzu idan ka duba, ana sai da fom na takarar gwamna na jam'iyyar ADC, ba garin da babu ɗan jam'iyyar ADC da babu 'yan takarar gwamna sama da ɗaya. Wani yana nuna maka jam'iyya tana da ƙarfi, an jam'iyyar ne is national. Amma a yanzu haka a Kaduna neman ɗan takarar gwamna ake a NDC. Ka gaya min wa ɗan takarar gwamna a NDC a Jigawa, mutum ɗaya da ka sani wanda yana yi a Jigawa. Ka gaya min wa ka sani mutum ɗaya da yake a Katsina wanda yake sananne. Ka gaya min wa ka sani mutum ɗaya wanda yake a Bauchi.
Wanda yake sananne?
Eh, to waye yake NDC?
Wato wanda yake sananne daban da babu. Ta iya
Misali nan wanda zai ba ma jam'iyya visibility. Ita wannan jam'iyyar zaman shi Sanato Rabiu Kwankwaso, shi ɗan siyasa ne wanda iyakacin jihar Kano.
Da kuma naku ne.
Ko da ya takarar shugaban ƙasarsa ya ci jihar Kano, ya je ɗan sami ƙuri'unsa a wasu jihohi, shi kenan ya haɗa ya samu miliyan 1.400. Amma daman shi gaba ɗayan ka fita daga Kano shi ba komai ba ne.
Amma duk sanda yana kamfen da mun ga jan hula, jajayen huluna.
To, mutane ba 'yan Kano ba ne?
Jeje.
Kana gani ana zuwa convention ɗin NNPP, sai a kira 'yan Buku da sai a ce 'yan Abia, sai a kira 'yan Rano, sai a ce wannan 'yan Imo ne.
Wannan akwai hujja kuma?
Sai Haka a'a.
Gashi nan wanda suka bar Kwankwasiya yau suke tare da Gwamna Abba Kabir, su zo suna tauna kansa asiri, muna ji.
Ai yan siyasa
ɗin gwamna, mai taimaka gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya fito ya faɗa ce convention ɗin da suke zuwa da sai kaga ɗan Bunkure, an ce maka ɗan Abia ne ko ɗan Imo ne. Yanzu suka san suna jam'iyya da suka shiga APC, saboda su ga 'yan Imo da 'yan Abia na gaskiya.
So kana nufin cewa Kwankwaso drama drama yake yi wa mutane kenan saboda advantage ɗin shi, saboda burin muradin shi.
Kawai kawai shi Kawai ya shiga ballot. Baya son Atiku, baya son a haɗu a gina, a zo a taimaki Arewa, a kayar da 'yan takarar da suke cutar da Arewa, baya so. Amma zai ce maka da shi da mutanensa, baka ga yaransa suna zagin Sardauna ba? Yana kallo, bai taɓa fitowa ya tsawata musu ba. Sir Ahmadu Bello, Gamji uban ɗan boko, premier of the northern region, suna zagin Sir Abubakar Tafawa Balewa, baka taɓa fitowa kayi Allah wadai ba.
Wannan ba yana nuna shi ya koya musu ya ce su ba.
A'a, shi ya koya musu mana.
Kamar yaya?
A to, mutumin da ya fito ya ce a zagi, ai kace kace da Professor Usman Yusuf, in kun gansa ku kace kace da shi, ya gama yawon ya zazzage shi, ya ci wa Professor Usman Yusuf, wanda yake sanannen likita ne a duniya, dan Arewa, muna alfahari da shi.
Shi ma ai Professor Usman Yusuf din ya soke shi ne a gidan talabijin na ƙasa, National TV.
A National TV ya faɗa, ya ce masa ba kishin Arewa yake ba, kamar yadda ni ma yanzu nake faɗa, ba kishin Arewa yake ba, ba wani Arewa da yake kishi. A shi haɗa kai da Inyamuri.
To me
Akwai makiya 'yan Arewa sama da Inyamurai.
To amma kuma 'yan arewan suke.
Eh. To wa kai su mora Arewa amma ba sa son 'yan Arewa?
Ta yaya? Kamar babu hujja.
Saboda mu 'yan Arewa muna da accommodative posture.
Eh, amma kamar babu hujja Ka zo ka ce Inyamurai ko kuma 'yan kabilar Ibo ba sa san Arewa.
Ta me? Akwai hujja mana.
Saboda yawancin sa arewan suke.
To su 'yan Arewa ai su suna da accommodative posture, suna iya karɓar bako, suna girmama bako.
Me
Ka gaya min yadda Inyamurai suka establishing business a Kano, suka yi arziki a Kano. Ka gaya mini wani ɗan Kano wanda ya ginu, ya kafu, ya arziki, ya zama wani business mogul a jihar Enugu ko ɗan Jigawa ko ɗan Katsina.
Ta iya yiwuwa.
Malam Umar, mu gaya ma kanmu gaskiya.
Mu gaya kanmu gaskiya, 'yan kasuwa ba sa zuwa can su yi ne wataƙila.
Inyamurai kowa is not a'a A'a.
Ba su zuwa
A'a, ba conducive environment ne. Ma'ana ana kashe mana mutane kullum, har yanzu ba su yarda da Najeriya ta zauna ɗaya ba. Peter Obi da Kwankwaso ya je yana mai takarar mataimakin, zai mai takarar mataimakin shugaban ƙasa, mutum ne wanda har yau shi gwamnatin Najeriya ta ce ƙungiyar IPOB ƙungiyar 'yan ta'adda ce, ta yi banning ɗinta. Amma Peter Obi ko sau ɗaya, ana kashe mutane 'yan Arewa a garuruwan Inyamurai, ana kashe mutane, ana ta'addanci, ya ce shi bai yarda wa'annan IPOB ɗin ma 'yan ta'adda bane, kuma bai taɓa fitowa ya Allah wajen duk wani masifa da bala'i da suke a wannan gurin ba. Kuma ka zo ka ce wai za ka masa takarar mataimakin shugaban ƙasa, ka ce wai za mu yarda da kai.
Zarge-zargen da ake na cewa ake alakanta shi da shi cewa ya cizguna wa 'yan Arewa a lokacin yana mulki, kamar fa an gano cewa a lokacin ba shi ne a mulkin ba.
A ya musguna musu mana. Lokacin yana gwamna Anambra ya taba cewa ma sai ya yi identity card wa 'yan Arewa, 'yan garin wanda 'yan Najeriya ne, ba inda ake cewa wani mutum in ya zo sai ya yi identity card. Malam,
An ce wannan rahoton kamar 2000 da
It's very obvious an yi employing din wasu 'yan social media ne, sun zo suna so su duhuntarwa da mutane kansu. He was the governor, shine gwamnan Anambra, kuma ya yi wannan. Shi ma yana da kabilanci. Shi sa na gaya maka wanda ba shi da kabilanci kaf Najeriya Atiku Abubakar da President Muhammadu Buhari mai rasuwa.
Matsalar abin da ya sa har yanzu mutane ba su samu gamsuwar zaɓen Atiku Abubakar ba shine Suna ganin kamar shi elite ne, kuma lissafin shi gaba ɗaya irin nasu ne na masu kuɗi.
Wa ce maka ba samu gamsuwa ba? Haka ce.
Ba za ka iya fitowa ka ce ga wasu ƙudure-ƙudure da yake da su zuwa ga talakawa.
To ka gaya min
Yanzu da ni da kai kowa ya san cewa Muhammadu Buhari lokacin da yana takara, kowa ya san zai iya cewa talakawa sun so shi, sun ƙaunace shi, sun goya mai baya saboda sun yarda cewa shi nasu ne. Amma kana da hujjar cewa Atiku na talakawa ne?
Umar, Policy ɗin da Atiku yake magana ake cewa baya san talakawa, wacce ce kuma Tinubu bai ba? Idan kana magana akan policy akan NNPC ko policy abin da ya shafa wani abu, a ƙarshe dai impact ɗin dai talaka yake taɓa. Mai ya tsada yake taɓa? Talaka yake taɓa. Ka gaya mini wani policy ne a blueprint ɗin Atiku. Atiku shine yanda yake da blueprint ɗin da duk 'yan takarar shugaban ƙasar nan babu wanda yake da shi. Bai ce zai sayar da NNPC ba. Tinubu da ya zo bai sayar ba? Ya sayar. Shi bai yawan shi ba yi wa 'yan Najeriya ƙarya. Yana magana ne akan abin da ya dace. Shi sa in kana cewa yana da elite abubuwa, no, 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 no.
Sai ka sa shi abin ya wannan mutumin da yake da visibility. Yau idan ka je ƙauyen Burkun a ƙaramar hukumar Bunkure, in ka ce Atiku, an san shi. Ya yi mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya shekara 8.
Dole a san shi.
Yana siyasa tun 1990, tun 1990, 91, 92, ya yi SDP, ya NRC, ya ci zaɓen gwamna a Adamawa. But amma ina nuna maka cewa mutumin da yake da wannan reach din, talaka a ƙauye ya san shi, ka ce wai yana yin A ba ko ina ba.
Kwankwaso ma kowa ya san shi. Ko ina kowa.
Ba ko ina ba, ba ko ina ba.
Ko?
Ba ko ina ba. In ka je wani ƙauyen a cikin Imo ka faɗi Kwankwaso, ba san shi ba. In ka je Atiku ba inda ba a san sa ba a Najeriya.
Amma Atiku ba? Saboda ya yi mataimakin shugaban
Ya kuma ya yi takarar shugaban ƙasa, ba ta wasa ba, national. Shi Atiku ya kai gani ya takarar shugaban ƙasa, ci guda miliyan 1.
Comrade, kana yawo kuwa?
Ni?
Eh.
A to ani ina cikin matasan da suke yawo.
Kana zuwa Adamawa akai akai?
Ni I think I have traveled, na yi tafiye tafiye jihohin Najeriya kaɗan ne ban je ba.
Ka je Adamawa? Akwai waɗanda suke zargin cewa inda mahaifar Atiku Abubakar take, har ya gama mataimakin shugaban ƙasa bai gyara gurin ba.
To wa ga maka mataimakin shugaban ƙasa aikin shi ne ya titi? Ina gwamnan garin yake? Ina local government chairman ɗin garin yake? Na ɗan majalisar tarayya a garin yake?
Amma dai ka yarda
Ina so, a'a, ina so in gaya maka mataimakin shugaban ƙasa aikinsa is beyond wani aikin titi ai.
To me isa bai shiga ya fita ya yi wa waɗanda suke da alhaki
Ka sani ko ka sani? To me yasa kuma sai shi kaɗai za a ga laifin shi?
Saboda shi ne ɗan gurin.
A'a. To wani titi ne? Ga mu wani titi.
Waɗanda suka je gurin sun ce in ka je garin sai
Na an ce federal road ne. An ce federal road ne.
Eh, kamar ba vice president mai fito da
Ni ba yanzu ba dan Adama bane. Yes, yana riƙe da sensitive mukami a ƙasa. National Security Advisor.
Kana nufin shi baya aikinsa shi ma ne Ribadu?
To shi ne yasa bai zo ya titin ba?
Me point?
Ministoci ne kai daga Adamawa daga lokacin mulkin Buhari, su Muhammad Musa Bello, su wane ne?
Su ba su ce za su fito shugaban ƙasa ba.
Sun zo sun yi? Eh?
Ba su ce za su fito Shi wannan takarar shugaban ƙasa
Shi ne, but amma ina so ka tafi da wannan notion ɗin, ka tsaya ka fahimce ni cewa is not ba aikin sa ba ne.
To wai laifi ne idan mutane sun yi irin wannan tuhumomin, tuhume tuhuma?
Shi ne cewa ka to yanzu wannan tuhumar, ta yaya zaka ce wannan tuhumar har wata tuhuma ce, har wani matsala ne? Wannan mutumin da yake vice president lokacin sa aka sami economy ɗin ƙasar ne yake stable, naira tana guri guda ɗaya, kana siyan man fetur, nawa kake siyan man fetur lokacin?
Kuma saboda gwamnati ce?
Economy ɗin da Atiku yake heading Shine vice president, shine chairman National Economic Council.
Saboda gwamnati. Amma mutane
Akwai abin da ya kai tattalin arziki yana zama stable? Kana magana titi, yanzu muke magana fa ci gaba da kai. Titi ba ci gaba ba ne a ƙasashen da aka ci gaba.
Saboda sun wuce shi.
Ana maka magana.
Saboda sun wuce.
To har yanzu mu ma ya kamata a ce mun wuce titi ai.
To me yasa sanda yana Sanda
Magana muke yi ta da ma ce mun kai asibiti ba shi da kyau a can, ko ka ce mun makarantu ba su da kyau ko wani abu. Ni ina son, Umar, ina so mu fita daga kan siyasar nan ta harkar titi. Sata ake yi da harkar titin nan, mutane na wahala.
To a gwamnatin da ya kasance mataimakin shugaban kasa an cin hanci da
Shi ne nake ga maka alkhairinsa, shi ne nake magana maka alkhairinsa na cewa tattalin arziki was stable.
Saboda shi?
Ƙwarai kuwa, shi ne chairman National Economic Council. Ka je ka ga team ɗin da yawa assembling ɗin former President Olusegun Obasanjo, su Nasiru El Rufai, su Obiageli Ezekwesili, su wane ne, duk Atiku ne ya kawo su gwamnati.
Amma ita Ezekwesili da kake magana, an hira da ita a Head to Head a shekara ta 2015. An matsa ta akan ta admitting cewa Obasanjo ya yi running corrupt government, amma ta ƙi ta faɗa. Ta dinga deviating.
A to yanzu wannan magana ni wannan ya shafe ni? Ina maka magana cewa ai ta zo ta yi aiki, ta yi ƙoƙari.
Kana magana cewa
To lokacin da take minista da kake magana, ƙoƙarin da ta yi, za ka compare ɗinta da ministocin yanzu ne? Ƙoƙarin da Nasiru El Rufai ya yi wajen gina Abuja, za ka compare ɗinsa da ministocin yanzu ne? Wa ya kawo su? Ba impact ɗin Atikun ba ne suka zo gwamnati suka yi? Ka daina tafiya akan notion ɗin wanda ana sauka Atiku baya san talaka, baya san talaka, baya san alkhairansa da yawa.
Yana son talaka yanzu kake so ka Kuma talaka Talaka suna rabarsa.
A'a, ba mutum zai zo yana takarar shugaban kasa kace ba san talaka. An bata shi ne a gurin bata shi sosai ma kuwa. Ni ba talaka ba ne nake raba shi.
Bari mu je break, idan muka dawo za mu so ka wanke mana shi da soso da sabulu irin na salo.
Ni gashi nan na je, ni ba talaka ba ne, ina kusa da shi. Kana wannan magana Wanke shi din me ma zan yi?
Tare da shi.
Ba wani wanke shi da zan yi.
Jama'a, kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. A tare da ni kuma akwai Adnan Muktar Tudun Wada, ɗan jam'iyyar ADC, wanda muke tattauna da shi game da yanayin siyasar jihar Kano, ƙasa baki ɗaya, da kuma jam'iyyar tasa ta ADC. Idan muka dawo shirin zai ɗora.
Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform, Idan ba ku da labarin na Turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG na Turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barka da dawowa shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Comrade Adnan Muktar Tudun Wada, ɗan siyasa, malamin jami'a, marubuci kuma ɗan jam'iyyar ADC, inda muke tattauna da shi akan yanayin siyasar a ƙasa Najeriya sannan da kuma jihar Kano. A ɓangare na a kashi na biyu na wannan shirin zamu kalli siyasar jihar Kano da kuma yadda abubuwa suke gudana a can. Comrade, barka da dawowa.
Na gode.
Yanzu na ce kafin mu tafi ɗan hutun gajeren rabin lokaci za ka ɗan wanke mun Atiku in ka dawo, ɗan wanke mun shi kaɗan.
Wanke maka shi ɗin bai ba wanda yake son talaka a Najeriya ma a yanzu sama da Atiku. Babu. Duk wanda aka ce ɗin suka ce Atiku baya son talaka, bai yi kaza ba, bai kaza, su me suka yi wa ƙasar? An samu ci gaba? Ai ba a samu ba. Dama an sai a san tuhibbu shay'an wa huwa me?
Sharrun lakum.
Wa huwa sharrun lakum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum.
huwa khairun
To saboda haka maybe Atiku ne alkhairi.
A gwada kenan kake
A gwada ƙwarai kuwa, shi ya kamata a gwada. Ba mu da option, ba mu da dan adawa ma dugun adawa a arewacin ƙasar nan da ƙasar gaba ɗaya sama da shi. Shi yake yin takara da Tinubu da gaske, amma duk sauran 'yan kwangila ne.
Wasu 'yan kwangila ne?
Dukansu, su Peter Obi, su ayi da su ayi a na ne da su wani Dumebi Kachikwu, su ayi duk 'yan bigen 'yan kwangila ne.
Akwai hujja da take nuna cewa su waɗannan da kake zargin 'yan kwangila ne, 'yan kwangila ne?
An turo su ne su ɓata ƙuri'un arewa kamar yadda suka yi a 2023.
To ai Conspiracy theory ne, babu hujja.
Babu Na gaya maka talakawa sun gane, talakawa sun gane ai.
Wani
Shi yasa muke ƙara wayewa da talakawa kai. Zaɓen wayancan mutanen asarar ƙuri'a ne. A zo kawai a zaɓi ADC, a zaɓi Atiku, shikenan.
Matsalar shine ana zargin Atiku ya kanka ne komai da komai a ADC, ana mata kallon kamar ma jam'iyyarsa ce, shi kaɗai yake sarrafa ta yadda yake so. Kwanan nan mun ga Babachir David Lawal ya ga abin ba zai iya yiwuwa ba.
Ba haka bane. To shi ai Babachir da yake da kabilanci, baya son Bafulatani, baya son Musulmi, baya son kabila kaza, baya son kabila kaza.
Ya fita ya
Shi kawai kabilar Sakilba yake so, baya son Inyamuri, baya son Bayarabe, baya son mutum ne kawai mai cutar kabilanci ta cika shi. Wannan ka daina maganar sa.
Ko?
Ba shi da wani impact, ba shi da wasu mutane da zai kama su yi zaɓe. Su waye zai iya kama me yi Adamawa?
To shi
Su waye taimaka? Amma magana muke yi ta ADC ita ce jam'iyyar da ta ba ma 'yan takara level playing ground.
Na.
Ka ga ma APC waye wani takara da Tinubu dan takarar gaske, dan takarar gangan ne.
Ko?
Allah.
Har Tinubu ya samu ƙuri'a wajen miliyan 10
To ka duba ka gani, wani miliyan 15, shi kansa da ƙuri'a nawa ya ci zaɓe ya zo.
Eh, to ai an samu
A lokacin da ke da voter apathy, mutane da ba sa ma yin zaɓe, voters card na ƙasa gaba ɗaya za su yi zaɓe na dugari ba sa yi, na su yi wani membership na jam'iyya gaba ɗaya a Kano. Membership ɗin APC guda dubu nawa ne kawai an rubuta masa ƙuri'u da Allah.
Wai kana nufin wannan miliyan goma sha biyun ba na gaske?
Rubutawa akai, rubutawa akai. Rubutawa akai, rubuta akai. Ba a da membership, membobin APC a Kano mutum 100,000 babu, kaf Kano babu.
Tunda kai ba dan jam'iyyar bane ba, baka da hujja ba za ka
A yawanci mutane ba sa party politics na shiga jam'iyya. Su kawai mutane yawanci suna yin zaɓe ne na dugari, because su ba takara ya mutane ba kowa bane yake takara. Wanda suka yi da takara irin mu ne 'yan siyasa wanda muke son mu takara kwana muke yin party membership.
Na fahimta.
Ka gane ai? Amma ADC ita ce jam'iyyar da Amaechi ya zo ya takara ta gaske.
Kuma yana ganin kamar Amma yayi complain ma akan Eh, amma yayi complain akan Atiku.
Yana da structure. Shi ne to kanka kenan ka san an yi zaɓe kenan. Wannan duk wani abu ne zai zo Duk wani abu ne zai zo daga baya. Ba ga Atiku ya je gidansa ba, kuma an fara samun daidaito.
An rufe ƙofa kenan.
Ka ƙara jin magana, sai zo a haɗa kai ai adawa. Sannan ka baka ga ya je gidan Muhammad Hayatuddin ba? To shi ma zai zo a zauna a adawa, mu yaƙi wayannan enemies ɗinmu, maƙiyan Najeriya, maƙiyan talakawan Najeriya masu sace mana kuɗi.
Su waye masu sace kuɗi?
A'a, wanda suke gwamnati nan ba sace kuɗin ƙasar suke, mai suke suna aiki.
An ce ku tuhumi gwamnoninku. Lokacin da muka zaunar da wasu daga cikin jami'an gwamnatin APC na ƙasa.
Shi sa to ai A'a, to yau wato mun zo gurin da ka na ce maka ka ce Atiku bai sa yin titi a guri kaza, mun ce maka ina gwamnan gurin yake.
Ina kuɗin tallafin man fetur Ina ku tambayi gwamnoni.
Yanzu kuma ka dawo inda nake so a zo.
To.
Eh, amma ka ce a federal road ne wancan.
Ka dawo inda nake so a zo.
Mhm.
Dan majalisa baya facilitating project? Atiku vice president din Najeriya ne gaba ɗaya, ba vice president din Adamawa ba ne shi. Ka sani ko ya aikin mana, ya kawo Kano ci gaba, ya kawo mai Borno ci gaba. Ba a son kabilanci, Najeriya ɗaya ce. Shi sa ba mu yadda da Peter Obi ba, mu yadda da Najeriya guda ɗaya ba.
Amma shi kuma wani quality na Peter Obi shine ya ce in an zaɓe shi, mataimakin shugaban, mataimakinsa ba zai zama safaya taya ba.
Kai.
Zai zama shi ma mai capacity da zai aiki.
Ko a America, ko America vice president spare tire, inda muka ɗauko demokradiyya, ka taɓa jin aman wani vice president ɗin America yana?
Akwai mana.
Sai dai harka kawai policy, yana can yana ta aiki, yana holding meetings.
Akwai.
Ka taɓa jin shi yana magana akan
In baka misalin Dick Cheney, mataimakin George W. Bush daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2000.
Ba ni misali.
Active ne, an ce yana ɗaya daga cikin vice president masu capacity a duniya.
To dama yanzu Kashin Shatima ba active bane? Baya zuwa meeting, baya karɓar baki, baya wakiltar shugaban Duk ina maka magana Allah, duk inda mataimakin shugaban kasa ke, role ɗinsa a constitution ɗin Najeriya bai kai ga role ɗin da shugaban kasa zai aiki.
Ma'ana a wajen ayyuka. gudanar da gwamnati. To karka ce America, saboda mun samu Dick Cheney wanda ana ganin kamar ya fi Bush ɗin.
To na je To na ji, amma mu to muna yin magana cewa ba ya ce maka mataimakin sa ba zai zama, to shi ya gaya masa ma zai ci zaɓa ne zai wannan magana?
Ai yana da magoya baya, ka je Twitter ka gani.
Magoya baya? A wa ga ma ana zaɓe a social media?
Matasa Eh, amma ka je ka ga yadda matasa suke goyon
Ai ba a zaɓe a social media. Har yau population ɗin 'yan Najeriya, muna da population wajen mutum miliyan 200. Ai babu mutum miliyan 10 a social media. Na gaya ma akwai mutum. To gaba ɗaya ma Najeriya mutum nawa ke zaɓe? Da ƙuri'a nawa Tinubu ya ci? Ƙuri'a nawa Atiku ya ci? Ƙuri'a nawa Peter Obi ya ci wancan zaɓen 2023? Ƙuri'a nawa Kwankwaso ya ci? Haɗa su guri guda ɗaya gaba ɗaya su kai ƙuri'a miliyan 30.
Sannan mutane nawa aka haifa, mutane nawa ne suka cika shekara 18 kafin shekara ta 2000?
Akwai voter apathy, 'yan ƙasa ma ba su yadda ma da shugabannin ba sa iya zaɓe.
Mutane nawa ne Mutane nawa ne suka je jami'a aka gaya musu ya kamata su su zaɓe?
Ba ka je program na voter apathy ba? To duk ba irin wannan matsalar bane, saboda ba an kasa ba ma mutane confidence akan leadership, shugabanci. Saboda haka magana da ake yi ta cewa wani wai a cikin kanka ne ADC, babu wannan magana.
A gurguje kafin mu tafi.
ADC jam'iyya ce ta kowa da kowa, kuma kowa ya zo ya yi takara. Ya NDC din maka ka commission, ka ga wani dan takara bayan Peter Obi? Ta su ne ma za a ce sun kai ne jam'iyya su guri ɗaya.
Ko?
Ƙwarai kuwa, ADC da yan takara ga sun har uku.
Kafin mu tafi, jihar ka ta Kano, abubuwa suna faruwa.
Na.
Ku ADC a jihar Kano, ban san bayan Alamin da kuke tare da shi, ban san wani wanda zaka iya ɗagawa ka ce shi ma ɗan takarar gwamna ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ɗinku ba. Kasancewa kuma a ɓangare guda kuma ana ganin cewa gwamna Abba Kabir Yusuf, irin ayyukan alkhairi da yake kawowa na ci gaba da yake kawo jihar Kano, mutane suna ganin kamar ma ya ci ya wuce.
Kai ka Kai kana ganin yana yin aikin alkhairi? Titi ne, kwangila ce kawai saboda a samu kuɗi da yabi kuɗin jama'a.
Shi in bai yi ba kuma ku ce bai Yanzu kuma yayi
Wa ga mato asibiti to ka ga mun asibitoci suna tafiya ne a Kano? Makarantun firamare suna tafiya ne?
An sha ganin bidiyonsa ya je asibiti cikin dare.
Harkar noma tana tafiya ne? Content ne.
Saboda adawa.
To ka je asibitin Ka zo mu je asibitin Murtala da kai.
Ya yi abu ka ce ba
Mu je ka gani, ka ga yadda yake. Ka zo mu je da kai asibitin Nasara ka ga yadda yake. Kai, mu je asibitin mazaɓarka na shaka tafinka na ɗan dago, ka je ka ga yadda yake. Ana ce ana ɗibe wa mutane kuɗi, ba a tsoron Allah.
Wai kana nufin shi ma gwamnatin tashi akwai masu wuru-wuru?
A to ana wuru-wuru mana. Gashi nan baka nan ba aka ka dan takarar gwamna ba na jam'iyyar NDC kuma da Aminu Abdulsalam tsohon mataimakinsa. Ko ka manta issue din Novomet da dan skit maker ɗin nan dan Bello ya zo ya faɗa? Novomet ana sace kuɗin local government, ana wai za a sayi magani ba a siya. Kai baka ga gansu bane?
Amma wannan babu bashi da alaƙa da gwamna.
Malam akwai a Malam Umar Malam Umar Dan Dago, Malam Umar Dan Dago, gwamnatin Abba kawai ana yin gwamnati ne, ba aikin da ake a jihar Kano.
Wasu ne aka ce Wasu ne.
Titi ake yi saboda kwangila ce, ana fitar da percentage. Ba abin da ake yi, noma ba ta tafiya daidai a Kano, babu likitoci a Kano, ba komai a Kano. Shine mu kuma abin da muke so, irin ci gaban da muke so mu ga ana samu kenan a jihar Kano, mu ga cewa harkar ilimi, harkar lafiya, harkar noma, harkar tsaro. Kai baka ganin daba?
Kuma sai a ce laifin shi ne?
A'a. Tun da ya rantsar da wannan tun da aka rantsar da wannan mataimakin nasa Murtala Sule Garo, daga ranar da aka fara yin faɗan daba har yau ana yin faɗan daba.
Alhalin shi Me alakar
A kusa da unguwa tari muke ba ana faɗan daba.
Me alakar
Ana yin faɗan ba an taɓa ji ana yin faɗan daba a wannan guraren ba.
Me alakar Murtala Sule Garo da kuma daba?
Kawai na ce tun daga ranar aka garin ya ƙara ake ta yi har yanzu.
To kana nufin
Ni ban ce komai ba, kawai dai na ce daga ranar aka fara aka kashe wani ɗan gurin ku, ɗan dago ne ma, wani yaro.
Saboda
Tun daga ranar ne, ko na yi ƙarya ba ranar bane.
Ka bincika, kai dan jarida ne. Har yanzu kuma ana ta yi a jihar Kano, ana ta yin faɗan daba a Kano, an ƙi a daina. Alhaji, gari is not secured. Tunda Abba Kabiru su ya zo, kaga wani investor da ya zo Kano aka yi investment, aka gina wani five star hotel, ko aka zo aka gyara kasuwar Kwari, aka kawo 'yan kasuwa, ko aka zo aka yi generating independent power plant domin jihar Kano ta samu wuta? Da aka yi kawai shirme, business as usual.
Bincike ya nuna daga shekarar 2023 zuwa kamar 24 da biyar, rikicin daba ya yi da sace-sacen waya ya yi ƙasa sosai saboda matakai da shi gwamnan ya dinga ɗauka wajen inganta tsaro na cikin gida.
Ba wani matakai da yake Ba wani matakai. Yan neighborhood din da ya ɗauka ma, me suke yi? Albashin su wajen wata nawa ba a biya su albashi ba. Alhaji, ba morale, ba a ƙara musu komai. Kawai abin da ya damu gwamna shine ya je ya magana abubuwansa na siyasa ya je. Ni mu yan jihar Kano ne, muna son jihar Kano, ba mu da inda ya fi jihar Kano. Dole ne za mu fito mu gaya ma gwamnati gaskiya. Issues muke criticizing, muke kalubalanta, a zo a gyara wannan abubuwan da na faɗa. Gwamna ya je ya gyara su. Dan Allah ya ɗebi likitoci, dan Allah ya sa a ga ana yin noma kamar me zaka ce a jihar Kano. Gwamna ya zo ya sa a daina faɗan daba a jihar Kano. Zai iya, yana da political will, zai iya. Kawai mu abubuwan da muke so kenan. Ba wata alaƙa da muke wani makauniya, ba abin da muke nema a jihar Kano. Allah ya rufa mana asiri. Ba dole sai mun shiga gwamnati mun saci kuɗin mutane ba za mu ji daɗi. Akwai hanyoyi da yawa.
Comrade, daga ƙarshe me zaka ce game da wannan shirin namu?
A wannan Pap Show shiri ne da ainihin wato gaskiya zai wayar da kan al'umma sosai, kuma ina fatan za ku dage damtsi wajen ci gaba da gayyatar mutane waɗanda za su wayar da kan al'umma, kuma ku yi aikin jarida ba sani ba sabo, babu karɓar brown envelope kamar yadda aka sani 'yan jarida da yi.
Kamar yadda na takure ka, na matse ka ne maka tambayoyi.
Haka ya kamata a yi aikin jarida.
Duk da cewa alaƙar mu tsawon shekara da shekaru.
Kwarai ko, haka ya kamata a yi aikin jarida. Aikin jarida ba sani ba sabo, a aiki a faɗa ma al'umma gaskiya, domin shi ɗan jarida yana zaƙulo abubuwan da zai ainihin wato nusar da al'umma ne, ya nusar da gwamnati. Shi ma ɗan jarida yana daga cikin elite wanda suke influencing in policy ma na gwamnati da ita kanta al'umma da kuma society gaba ɗaya.
Comrade, muna matuƙar godiya da ka ba mu lokacin.
To, na gode ƙwarai, Malam Umar, jazakumullah.
A madadin, amin amin summa amin wa iyyakum. A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin, suna na Umar Isa Ɗandago nake cewa a huta lafiya. Allah albarkaci Najeriya.